Assalamu alaikum. Ƙasashen musulmai na duniya sun yi taro jiya a ƙasan Qatar a birnin Doha dangane da abin da Isra'ila ta yi, criminal act na kai hari wa ƙasan Qatar. Jiya duk wani ƙasan musulmi da ƙasar Larabawa sun haɗu a birnin Doha, inda kowa ya yi jawabi. Jawabi na farko shine Sheikh Tamim Al Thani shi ya fara jawabi, sarkin Qatar. Sheikh Tamim Al Thani shi ya fara jawabi, inda ya ce abin da Isra'ila ta yi terrorism ne, kuma ba za su yarda da shi ba, cin mutunci ne, kuma lalle ya kamata a ce an ɗau hukunci a kansu, kuma breach of international law ne, karya that is law na duniya ne gaba ɗaya, wato law na ƙasa da ƙasa. Ba wani ƙasan da za ta yi attacking ɗin wani ƙasa ba tare da ta sanar da United Nation ba, ko kuma ta sanar da ƙasan cewa za ta ɗauki wani mataki akan wani abu da take kira ko akwai wani abu da take so ta yi, dole sai ta sanar da wannan ƙasan. Sun ce abin da ƙasan ta yi ya kamata a ce musulmai su haɗa kansu, through haɗin kai ne kaɗai za a cimma wa ƙasan Isra'ila, wato za a ci nasara a ƙasan Isra'ila. Inda takwaransa na Pakistan Shehbaz Sharif, Prime Minister Shehbaz Sharif, inda ya jawabi cewa fa dole ne ƙasashen musulmai su haɗa kansu, dole ne sun yi condemning with strong voice akan abin da ƙasar Isra'ila sun yi, kuma suna solidarity, sun hana haɗa kai da ƙasan Qatar da kuma duk wani musulmin duniya. Ya ce dole ne a kawo wani ƙungiya, ƙungiya shine Organization of Islamic Cooperations, wanda zai haɗa kai na ƙasashen musulmai. Duk lokacin da abu makamancin haka ya faru, to ya kamata a tsaya a ɗauki mataki. Sannan shi ma takwaransa na Qatar, na Iran, shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian, shi ma ya yi jawabi, ya ce fa ba a ci gaba ba tare da haɗin kai ba, kuma haɗin kai shine musulmai gaba ɗaya sun haɗa kai, sun haɗa kai su yaƙi wannan shegiyar ƙasan, wato ƙasan Isra'ila. Ya ce wayannan mutanen through haɗin kai ne na musulmai, ana neman haɗin kan musulmai, sai musulmai sun haɗa kansu ne za a yi nasara akan wayannan mutane. Amma in ba haɗa kansu ba, an taimaki mutanen Palestine, ana genocide, wato ana kashe mutanen Palestine kowane rana, ana kashe su, ana kashe su da su da yaransu da matansu. To dole sai haɗin kai ne, in ba haɗin kai ba, ba za a ci nasara akan ƙasan Isra'ila ba. Inda duk ƙasashen, shi ma ƙasan Erdogan, shugaban ƙasan Turkey, shi ma ya jawabi, ya ce fa wannan terrorist country ne, 'yan ta'adda ne, ƙasan Isra'ila 'yan ta'adda ne. Ya ce mutane ne wanda Allah ya wadai da su kuma da abin da suke yi da kuma kashe Falastina da suke yi. Dole ne mu tashi mu tsaya mu yi haɗin kai. Inda kuma shugaban ƙasan Egypt Sisi shi ma ya jawabi, ya ce Isra'ila tana ƙoƙarin karya alkawarin da aka yi a 1944 na zaman lafiya, da kuma kar su yarda su shiga wani ƙasa ko kuma tashin hankali a ƙasashe da kuma yankin Gabas ta Tsakiya. Ya ce duk suna ƙoƙarin su karya. Haka shi ma Jordan, King Abdullah na Jordan, shi ma ya jawabi, ya ce ya kamata a yi condemning ɗin abin da ƙasar Isra'ila take yi, kuma dole ne a haɗa kai. Ta hanyar haɗin kai ne kaɗai za a ci nasara. To jiya duk wani ƙasashen musulmai sun haɗu a ƙasan Doha, inda aka yanke hukuncin cewa fa za a haɗa wani group, wato za a haɗa wani ƙungiya, ƙungiya kamar just NATO style of operation, wato ƙungiya ne irin NATO. Duk lokacin da aka taɓa wani ƙasa irin ƙasar musulmai, su ma za su ɗau mataki, za su tura sojoji da makamai. To yanzu haka dai suna amfani da ƙungiyar nan Organization of Islamic Cooperations, OIC, shi ne ƙungiyar da suke amfani da shi. Organization Islamic Cooperations shine ƙungiyar da suke amfani da shi a yanzu. Sannan kuma takwara King Salman, da is Prince Salman na ƙasar Saudi Arabia, ya gana da takwaransa na ƙasar Iran Masoud Pezeshkian. Bayan gama wannan taron sun yi zama na musamman, ana tunanin sun tattauna yadda za su haɗa kai tsakanin musulmai da kuma rashin jituwa da ke tsakanin Ahlus Sunna da 'yan Shi'a. To ana ƙoƙarin ɓarke da kuma haɗa kai tsakanin musulmai gaba ɗaya. Musulmai gaba ɗaya ne, kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba ana. Ku danna subscribing. Musulmi ne gaba ɗaya ake so su haɗa kai. Yanzu ba ana magana aƙida ba ne, ana magana haɗin kai ne. Idan babu haɗin kai ba za a ci nasara ba. So ana magana haɗin kai ne yanzu. Ya za a yi haɗin kai? To yanzu suna maganan yadda za su haɗa kai ne gaba ɗaya. Sannan kuma ƙasashen Pakistan da Qatar da kuma Doha da Jordan da Egypt Sun yaba wa ƙasashen France da sauran ƙasashen Turawa. Sun yi visual video, wato sun yi video a wannan taron da wayannan ƙasashen France da sauran ƙasashe akan yadda suka ira na tsayawa a tabbatar wa ƙasan Palestine a matsayin ƙasansu, ƙasa na ƙasan 'yanci. Sannan sun goyi bayan ƙasan France, sun ji daɗin abin da France suka yi, despite cewa su ba musulmai ba ne, suka goyi cewa wannan watan da muke cikin nan sai an ba wa ƙasan Palestine ƙasan kansu, kuma suna goyon baya. Irin ƙasa Australia, New Zealand da su Belgium, Netherlands duk sun ba da dama kuma sun goyi bayan dole ne a ba wa ƙasan Palestine su zama ƙasa masu cikakken iko. Sannan kuma a yau ne Benjamin Netanyahu ya sanar cewa ya fara ground war tsakanin shi da Hamas. Wato yau ne aka fara ƙaddamar da faɗa na fito na fito tsakanin shi da ƙungiyar Hamas a birnin Gaza, inda ya sanar cewa ya ba da kusan 40% na sojojin shi su shiga birnin Gaza su gama da sojojin Hamas gaba ɗaya. To a jiya ne suka fara, yau ne suka ƙaddamar, kuma sun fara wannan ground war ɗin, inda ake tunanin cewa fa wannan faɗan zai mutane yanzu haka mutanen Gaza sun fara guduwa suna shiga Egypt, wani suna shiga Jordan, saboda an fara bata kashi tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma sojojin Isra'ila, inda shi Benjamin Netanyahu ya ba su dama. Sai dai ko a bisani United Nations Organizations ta yi jawabin cewa fa ta kai ƙaran ƙasan Isra'ila da kuma Benjamin Netanyahu akan abin da yake ƙoƙarin yi na genocide, wato kashe al'umman Palestine gaba ɗaya. Sun ce suna tuhumansa da kashe yara da amfani da snipers wurin kashe yara wanda suke riƙe da tuta fari, da kuma kashe mata, da kuma raping, da yi musu fyaɗe, ana fyaɗe wa matan Falastinawa, da kuma hana su ruwa da abinci da sauran mugayen abubuwan da yake a birnin Gaza. Suka ce suna zargin shi da duk wannan abubuwan, da kuma United Nations Security Food suna zargin shi da hana abinci da ruwa shigowa Gaza, saboda mutane suna fama da malnutrition da kuma fari na yunwa da kuma rashin isasshen abinci da suke fama da shi a birnin Gaza. Sun ce International Court of Justice, that is International Court of Justice, sun ce za su kama Benjamin Netanyahu, duk wani ƙasan da ya shiga a naɗe shi a kama shi, saboda shi ne mutumin da yake kashe al'umman Falastinawa a duniya. Sun yi wannan binciken ne suka ga cewa duk wani abu mai laifi Benjamin Netanyahu ya haɗa shi, ya kashe yara, ya kashe mata. Yanzu haka lissafin da ake yi, shekara 2 da wannan yaƙin da aka fara tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma sojojin ƙasan Isra'ila, yanzu haka an kashe mutane kusan 66,000, 66,000 aka kashe a yanzu. So yanzu haka an riga da an ce Benjamin Netanyahu is a war criminal. Duk inda aka gan shi a kama shi, a je a yanke mishi hukunci a International Criminal Court of Justice, a je a yanke mishi hukunci saboda ya kashe yara, ya kashe mata, ya sa sojojinsa sun yi fyaɗe wa yara mata, yara matan ƙasar Palestine. To kamar yadda na gaya muku cewa su ƙasan Qatar sun yanke hukunci wa sojojin America da suke zaune a air space, that is air base nasu a ƙasan Qatar. Sun ce fa abin da suke kira da sojojin shine su taimaka musu wurin kai hari wa ƙasan Isra'ila akan harin da ta kawo musu. Idan ba su taimaka musu da sun yi amfani da sojojinsu da su ba sun kai hari ƙasan Isra'ila, to tabbas sai dai su bar ƙasan nan, ba sa so su gansu, sai dai su bar ƙasan nan, ba sa so su gansu a wannan ƙasan. In ba haka ba, in sun ba da dama sun haɗa gwiwa da sojojin Qatar da kuma sojojin America sun kai hari wa ƙasan Isra'ila, to za su zauna a wannan ƙasan. In kuma ba su ba da haɗin kai ba, to ba sa so su gansu a wannan ƙasan har abadan abadina. Yanzu haka sun karɓi baƙuncin sojojin Pakistan, inda sojojin da Chief of Army Staff na ƙasan Pakistan da sojojin Pakistan yanzu haka tun last week suna ƙasan Qatar.
Suna koya wa sojojin Qatar yaƙi na sama da horo kala-kala, horo suna koya musu. Yanzu haka dai sun ba wa sojojin Amerika kwanaki su yanke hukunci, in ba haka ba suna so su bar musu ƙasa har abada, don sun ce sun ci amanan su, da su aka haɗa baki aka kawo musu hari. Kuma despite suna biyan su kuɗin security na kare musu ƙasa, wato air defense system na ƙasan Amerika da ke.